Ruɗin Duniya, littafi na 21. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Ruɗin Duniya, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda sai da can kusan ƙarfe 9 na dare nan suka dakata da abin da suke yi, wanka suka shiga a tare suka ɓata lokaci a ciki. Daga ƙarshe ne suka ci abinci, babu wanda ya damu da sallah da basu yi ba a ranan. Suna zaune a ƙaramin falo Arab ɗin sai hira suke yi suna dariya, suna wasa tsakankaninsu, tana zaune a saman cinyarsa. Duk idan ya bata abinci kaɗan sai ya latsa mata nonuwa before ma ya ci gaba. Ko kuma ma idan ma ya saka mata a baki sai ya haɗa da nashi bakin ya cinye. Ya gama tsotse ta tas before ma ya ƙara bata wani. Daga ƙarshe suka tashi suna wasan tsere. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata bayan tsawon sati 3 da muka ɗauka ba mu dawo cikin wannan labari ba. Yau Allah ya nufe mu da dawowa. Ita Arab ɗin daga ita sai farar shi mai iya cinyanta, saman an yi ado da lace baƙi da rigan da babu duk ɗaya saboda ko hannun kirki babu. Irin siraran hannun nan ne gashi ma sai zamewa suke rabin kirjinta a waje gabaki ɗaya. Tubur tubur haka ma take gudu, komai na jikinta yana motsawa gwanin ban sha'awa. Hakan ne yasa Tarik ɗin lokaci ɗaya wani sha'awar tasa ya sake tashi, nan da nan abun sa ya miƙe ya faɗa ya abun nan. Ta tsaya haka nan shi ma ya gaji, gwara ma sa je su sake ko da ma sau ɗaya ne ma zai iya ma zaucewa a yadda yake jin kanshi yanzu. But ta ki tsayawa, ta ce sai ya kama ta sannan za ta bashi. Ai kuwa haka yayi ta binta yana gudu, gaba ɗaya ma ya ɓalle botul ɗin rigansa yana binta kamar mamaye, dan ma ya zaƙo ya kama ta. Yana cafke ta kuwa ya manne gabansa a jikinta ya kama mata ƙugu yana shinshina ta cikin salon raɗa yake cewa gashi ma na kama ki yarinya, babu mai kwatanki yau sai na yi miki cin da sai kin kasa tashi. Ba dai ni kike wahalarwa ba. Ƙoƙarin gudu take yi tana dariya. Ai kuwa ya ɗaga ta sama yana walwala ta kamar ma ƙaramar yarinya. A daidai lokacin kuma Senator Kashim ya buɗe ƙofa ya shigo ya tarar da su a haka. Dukkaninsu sun duburburce ganin Senator a gabansu, tuni Tarik ɗin ya sake ta yayi ƙasa da kanshi, jikinsa har rawa yake. Dukkaninsu sun gaza motsin kirki. Shi kuwa idanuwa ya kafa musu sai da ma ya gama ƙare musu kallo before ma ya tako cike da izza irin na masu kuɗi ya zauna tare da sake kallon sa ya ce ashe kuna nan. Ɗago kai Arab ta yi jikinta na rawa don ma bata san ma ya zai ɗauki abun da ya gani ba. Ba za ta so ya zarge su ba, bare ma ya sake ta, shi yasa duk ta kasa natsuwa, maganar ma ta kasa yi sai ɗaga mishi kai da take yi. Murmushi yayi shi kuma yana cewa sannu ɗan samari, wannan shine ɗan uwan naki kenan? Jamima ta sanar min da zuwan shi. Eh shine, ta furta tana sakin murmushin yaƙi murya cikin rawa. Wai shi ma Tarik tuni ya so gaishe shi cikin girmamawa, ko ɗago kai ma baya iya yi. Ya amsa cikin fara'a yana tambayar sa ayyuka da mutanen da ya baro. Alhamdulillah kowa lafiya, ya amsa mishi still dai cike da nuna kunya. Kana kuma ya ɗan ɗago kai ya dubi Arab ya ce bari ma in je akwai abun da zan je. Sai ya senior ɗin. Sai wa senator ɗin sallama sannan ya fice. Ita kuwa Arab duk ta rasa ma abun yi, tana tsaye tana tawa kuɗi hannayenta duk jikinta a sanye. Sai da ta ji yayi mata magana ta kawo mishi ruwa sannan ta wuce da sauri ta buɗe fridge ta zuba masa ta kawo mishi. Ya amsa yana mata murmushi tare da cewa zauna, ya nuna mata kusa da shi. A hankali ta ɗofa na mazaunanta cikin ɗarɗar. Hakan ne yasa da ya gama shan ruwan ya ce da ita ko akwai abun da yake damun ki ne? Da sauri ta girgiza mishi kanta tana murmusawa sai ya ce ki yi haƙuri da barin ki da na yi tsawon wannan lokaci ban zo gare ki ba. Ayyuka ne suka yi min yawa, kin san ma zaɓe ya kusa. Kwata-kwata ma bana da time, yanzu ma a haka da ƙyar ma na samu wannan time ɗin ma na ce ba bara in zo in duba ki. Mun yi waya da Jamima ta ce min ba za ta dawo gida ba, za ta kwana a inda ta je, shi yasa ma na ce ni kuma bari in yi ƙoƙarin dawowa mu gaisa. Sai kama hannuwanta yana kallon fuskanta ya ƙara da cewa baki fushi da ni ba ko? Murmushi tai tana dukar da kanta ƙasa tare da cewa a'a ban yi ba. To na gode, na san dai ma ban kyauta miki ba, ki sake haƙuri da ni, komai ma ya kusa wucewa. Sai ya ja numfashi yana cewa mu je ki haɗa min ruwan wanka, in na gama sai in ci abinci. Na ga dare ma yayi. Ya ƙare maganar tasa da duba agogon hannunsa. Tashi suka yi gabaki ɗayansu suka wuce bedroom ɗinta. A nan yayi wankan sannan ya wuce nashi ɗakin da ke fat ɗin ya shirya.
A time ɗin tuni Arab ta saka an shirya musu abinci a dining, yana fitowa suka wuce suka ci abinci. Yana janta da hira har suka gama, nan da na har ta saki jikinta ta ma manta me ya faru. Sai da suka taɓa kallo before ma suka koma ɗaki suka kwanta. Abun da ya bawa Arab mamaki ganin bai yi mata komai ba haka ma suka kwanta, shi yasa ma take tunanin ko lafiya. But bata damu ba dai, ta juya kai ita ma ta yi barcinta tunda dai yau bata da matsalar komai, already Tarik ya riga da ya mata maganin damuwanta. Zuwa washe gari sai kusan ƙarfe 2 sannan Sanato ya bar gida, lokacin ma Jamima ta dawo sannan ya tafi. Yanzu haka su Inna suna ta shirye-shiryen wucewa Saudiya ne tun lokacin. Sai dai kuma fa jikin baba ya ƙi daɗi a ɗan kwanakin na, har ma sanadiyan haka ne ma yasa aka kwantar da shi a asibiti. Inna dai babu ruwanta don ta ce wallahi ba za ta yi jinyarsa ba. Can ta matse mishi lokaci yana yi za ta tafi Saudiyanta ba za ta zauna ba. Yanzu baya tashi. Sai su Ummu ne ma suke zaunar da shi, idan wannan ta kwana yau gobe ma sai wancan ta kwana. Sun sanar da Arab halin da mahaifinsu ke ciki har ta tura musu kuɗi, kuma matsalar gashi Senator baya zama a gida ba tare da bare ma ta sanar da shi. Idan ta kira wayansa baya ɗauka, shi yasa ma ta sanar da Jamima. Ita kuwa ta ce mata ta shirya kawai ta je ta gaishe shi, sannan ta bata kuɗi ta ce ta yi hidiman asibiti da shi. Arab ta amsa ta yi mata godiya sosai don ma ba ƙaramin farin ciki ta yi da kuɗin ba. Haka ta shirya suka wuce da Tarik don shi ma a lokacin ne zai koma saboda ayyukan shi. Bayan sun sauka a Zaria ita ta wuce gida. Inna ta yi farin cikin ganinta ba kaɗan ba, tamkar za ta goya ta. Haka ma Ummu tunda a time ɗin ita tana gida, Zara na asibiti, sai murna suke haka ita ma ɗin. Farin ciki duk ya biya cika ta dan ba kaɗan ba ta yi kewar ‘yan uwanta tamkar ma yau ta taɓa yin nesa da su. But wannan daban ne tunda dai aure ne ta yi. Haka Inna na rawan jiki ta yi ta kula da ita, ta ɗauko mata wannan ta ɗauko mata wancan, duk a tunanin Inna ciki Arab take da shi saboda ganin yadda ta sake sauyawa a ɗan ƙanƙanin lokaci, tamkar ba ita ba. Kowa ya ganta ya ga matar manya saboda tsaban kyan da ta yi, har wani ɗaukar idanuwa take yi sosai, ta sauya ba kaɗan ba, komai nata ya sauya, ta yi dam da ita kunin ban sha'awa. Ko maganar ta ma ta sauya salonta, tsaban ma yadda ma take yanga da kwarkwasa ta canza salon magana. Sai da ta huta sannan suka wuce asibiti tare da Ummu a motanta. Motan da Senator ya bata ranar biki tunda dai a shi suka zo ita da Tarik. Da yake shi lokacin da ya je motan haya ya hau, motocinta na gida guma guda biyu ne yanzu haka, Zara da Ummu kowa yana amfani da ɗaya ne. Ko da ma suka je asibiti haka suka rungumi juna da Zara, sai murna suke suna dariya, kowace fuskar ta cike da farin ciki. Jikin baban dai da sauƙi don a lokacin ma ya samu barci ne har ma tashi yana iya yi a yanzu ya zagaya. A lokacin da ya farka ya ji daɗin ganin Arab kuma ya nuna murnansa sosai. Haka ya yi ta sanya musu albarka yana yi musu nasiha kamar yadda ya saba. Dukkanin jikinsu ya yi sanyi sosai a yau ɗin nan, sun zauna suna ta sauraron shi domin dai ji suke yi tamkar ma wasiya yake musu saboda yadda ma nasiyan nasa yake ratsa musu zuciya. Sai dare sannan suka wuce gida, aka bar Ummu ita za ta kwana da shi. Bayan sun koma ne sai ga kiran Senator Kashim ya kira ta. Ta ɗauka suka gaisa yana tambayar ta ya mai jiki. Jamima ta sanar mishi but ta yi haƙuri sai yanzu ya samu ya kira. Ta yi haƙuri sai yanzu ya samu ya kira. Murmushi kawai ta yi ta ce babu komai Alhaji, ai jikin ma da sauƙi. To masha Allah haka ake so. Sai kuma ya ɗan yi shiru before ya ci gaba da cewa ki zauna zuwa lokaci da kike son dawowa sai ki dawo. Zan tura miki sako ta account sai a yi hidimar asibitin da shi. To kaɗai ta ce mishi jikinta duk a sanyaye. Har suka gama wayan ba ta yi wata magana sosai da shi ba. Zara da ke kusa da ita dariya ta ce kina sha'aninki ƙanwata, gaskiya kin more da yawa da samun wannan mijin naki. Kin ga yadda kika sauya kuwa? Anya ba zan bi ki ba mu tafi tare in yi kwana ko da biyu ne a can. Dama ina son zaman Kano wallahi, zaman Kano akwai daɗi. Murmushi Arab ta ce zan ji daɗin hakan gaskiya tunda ni ma na gaji da zaman ni kaɗai. Kullum kana zaune kamar wani maye. Zara ta ce haba, kina nufin kishiyar take yanzu babu ruwanta da ke ne ko kuma mijinta baya zama ne? Ba za ki gane ba. Arab ta furta tana ajiye wayanta a saman cinyanta tare da ɗaura hannuwanta ɗaya a saman fuskarta tana shafawa. Ki sanar da ni mana zan gane ko akwai wata matsala ne. Kallon fuskar ta Arab ta yi before ta ce babu wata matsala zan iya cewa tunda dai ban rasa komai ba a gidan. Sannan Anti Jamima tana kula da ni sosai yadda ma kika san diyarta.
Matsalar har yanzu mijin bai taɓa kwana da ni ba. Ke in faɗa miki matan da aka yi auren sau ɗaya na taɓa ganin shi ya dawo ya kwana a gida. Kullum baya gida. Ni kuma gaskiya ba zan iya ba, duk da dai zuwan sa ma da rashin sa bai dame ni ba. Amma ba zan iya zama a haka babu namiji kusa da ni ba. Shi yasa kawai na kira Tarik ya zauna a can da ni. Me? Zara ta furta da sauri tana ware idanuwanta. Ƙwarai kuwa, kiransa ne kuma ma a gidan ya zauna a matsayin ɗan uwana. Babu wanda ya zarge ni, ya maye min gurbin mijina tunda shi baya taya ni. Tabɗijan. Kin yi auren ma ba za ki bar wannan rayuwar ba Arab? Me kika nema kika rasa a yanzu? Me kike nema da yanzu ma baki samu ba? Ina jiye miki abin da zai faru a gaba, ki daina. Taɓe bakinta ta yi ko a jikinta ta ce me zai faru? Babu abin da zai faru. Ke bari ma ki ji, ni fa ba na yi auren nan don wani abu ba ne face kuɗi. Kuma dama ban taɓa sakawa raina ma zan daina rayuwar ‘yanci na ba. Sana'a ce a gare ni, idan ma har za mu samu dama, ai sai na dama wallahi. Ba zan takura ba in hana kaina jin daɗin rayuwa a banza. Duk da kuɗi dai alhamdulillah sai dai kan na ba ma wani, amma ba zai yiwu na cuci kaina wajen hana zuciyata abin da take so ba. Tsoho na aura fa. A haka zan ƙare rayuwata kenan ba tare da ina jin daɗin rayuwata ba? Akan menene? A wani dalili? Zara ta ce lallai ina ji miki lokacin da asirinki zai tono Allah kuwa. Aure kuma babu abun wasa ba ne Arab. Shi yasa ni ma nake son yin auren nan dan ma na gaji da zamana a haka ina cutuwa. Haidar ya dawo har ma mun yi magana zai turo. Kin san fa tun da fa ya ji labarin Alhaji Abubakar yana nema na shine duk ya biya damuwai kar ma in ƙara kula sa. Yanzu tun da ya dawo ya ce ma zai tura mun mu yi aure. Arab ta kalle ta ta ce amma ke wawuya ce wallahi, kina nufin zaki bar Alhaji Abubakar din ki aure Haidar? Kin kuwa san waye Alhaji Abubakar? Wallahi wallahi ya fi mijina kuɗi, domin dai da kanshi mijin nawa yake faɗa min yadda suke, kuma ya ce duk wasu kasuwancin su shi ya ɗaura shi a kansu. To ai hakan ma ba shi ma zai sa ma in aure shi ba, dan ma yana da kuɗi. Ni farin cikin zuciyata nake buƙata. Kuma da kike cewa ma yana da kuɗi, ai shi ma Haidar ɗin ma ba matsiyaci ba ne kin sani. Sannan jini ne na sarauta. Wallahi ya fiye min shi akan in aure tsohon nan. Allah ya kyauta, san ba zan iya ba. Yanzu ke ma kike faɗa ma da bakinki ma ba za ki iya rayuwa da tsoho da babu jin daɗin rayuwa ba. Tsaki Arab ta yi ta ce, wani zubin ke doluwa ce wallahi Allah. Ana nuna miki ga annabi kina runtse idanuwarki? Hannu Zaran ta saka ta taska mata duka a cinyanta tana cewa ya ishe ki fa wallahi, uwar waye doluwar. Allah Arab raininki. Ni ko kin ma manta ni yayarki ce? Ban manta ba. Gani ne san ma ba kya ma da wayo. Ta yi maganar a fusace saboda jin zafin dukan ya shige ta. Kana ta ƙara da cewa bari ma zan faɗa ma inna ma sai na tuna sai ta nuna miki ma gaskiya tunda ke san ma ba kya ganewa. Ta ja tsaki tana tashi za ta fita. Zara ta ce wannan kuma ke ta shafa, zan gani idan za a yi min auren dole ne. Ita ma ta ja tsakinta tana tashi ta bi bayanta. Arab kuwa na fita wajen inna ta je ta faɗa mata. Ita ma innan bata goyi bayan Zaran ba, amma ita Zaran sam ta ce ba za ta iya auren tsoho ba, Haidar ne zaɓinta. Gwara ma su daina zancen nan domin dai ba za ta saurare su ba. Haka dai suka haƙura suka barta tunda dai ta ƙi gane abin da suke nufi. Arab ta yi zamanta a gidansu tunda dai ga abin da mijinta ya ce, iyakanta kiran Jamima su yi waya. Yawo ko babu inda ba ta zuwa don ma ba ta zama a gida. Daga tana can da wannan namijin sai a ganta da wancan, tamkar ba ta yi aure ba, don ma ta mantawa take da wani aure a kanta. Tsula tsiyanta kawai take, ta ƙi komawa ne sai idan ma innan ta tafi Saudiya tunda dai lokaci yayi ana ta kiran alhazai. Jikin baba kuma babu sauƙi, dole ma sai dai muka ya haƙura tunda dai yana jin jiki. Idan ma yayi kamar zai warke sai kuma jikin ma ya tashi. Dole aka hana sa zuwa tunda dai ba za su bar shi ya tafi musu a haka ba shi da lafiya ba. A ranan da inna ta tafi washe gari jikin baban ya sake tsanani sosai, shi yasa ma Arab ɗin ta ƙi tafiya, sai ma canza mishi ma asibiti aka idan magani suke yi kamar ma baya samun kulawa a asibitin gwamnati. Sai aka mayar da shi na kuɗi. Haka yake shan jiki tun da dai ciwon nashi already ma ya ci jikinsa kafin nan a kwantar da shi. Duk damuwa ne ta haifar mishi da ciwukan nan har ma da hawan jini. Baƙin ciki da damuwa da yake sakawa ransa akan abubuwan da Inna Harira take mishi, ga damuwar halin da yaransa suke ciki ya kasa sanya su akan hanya. Ciwo ya ci jikinsa har ma ya taɓa mishi zuciya. Kwana 3 da kai shi asibiti ma Allah ya amshi abunsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tabbas mutuwa wata aba ce mai girma wanda komin taurin zuciyarka idan har mutuwa ta shafe ka dole ne sai ta taɓa ka. Duk yadda su Arab suka kai da rashin biyayya ga mahaifinsu da kuma ma rashin ɗaukarsa da muhimmanci a rayuwarsu, sai da ma suka yi kuka. Sun sha kuka sosai domin a zuciyarsu babu wacce bata ƙaunarsa, bare tafiyar ma da yayi ya tafi ne ma ba za su sake ganinsa ba. Mutuwarta ta shige su sosai kuma ma ta sa jikinsu ya yi sanyi matuƙa, ko magana ba sa iya yi, duk wanda ya gansu sai ya tausaya musu tamkar ba su ba. Barin ma Firdausi wacce ta fi su shiga wani hali. A daren da ya rasu washe gari ta zo gidan ta sha kuka ba kaɗan ba, duk ta fita hayyacinta. Haka suka haɗe kai suna ta kuka kamar ma za su bi shi. Baba ya ga jama'a gaskiya ba kaɗan ba, shi kansa Sanato Kashin mutane da yawa ya zo da su jana'izar. Haka matar shi Jamima ita ma a ranan ta zo, tana tare da su Arab tana famar rarrashin su, gaskiya ta tausaya musu domin dai mutuwar mahaifi babban illa ne ga rayuwar kowane mutum, tamkar ma ka rasa wani ɓangare na jikinka ne. Rashi ne babba. Inna tana can Saudiya mutuwar ya riske ta, duk yadda ta kai ga musgunawa baba ita ma mutuwar ya matuƙar girgiza ta har sai da ma ta zubar da hawaye. Shi yasa gaba ɗaya aikin hajin tana yin shi ne ma cikin rashin walwala. Nan take hankalinta sai ma ya tashi, burinta kawai ma ta koma gida. Hankalinta duk ya bi ya yi gida, duk da ta san ko ma ta koma ba za ta same shi ba, amma yanda mutuwar ta shige ta ne duk ta bi ta ruɗe a can. Ba ta iya yin wani abun kirki. Kwana 3 da rasuwar shi sannan Jamima ta koma gida. Well, Senator shine tun a ranan ya tafi bayan ya danƙa ma Arab kuɗi mai yawa wanda za su kula da jama'a 'yan gaisuwa. Yawanci duk a ranar mutane suka watse, dama ba wasu mutane ba ne illa su Firdausi, ita ma a ranar 3 ta wuce, sai Jamima da ta tafi ita ma a ranar. Sannan sai Goggo Samira, duk a ranar suka wuce. Arab ce kaɗai tare da su Ummu a gida, sai ranar 7 sannan suka tattara su duka suka taho Kano. Kasancewar Arab ta ce su biyo ta kawai idan innan ta kusa dawowa sai su dawo, haka kuwa suka bi ta babu musu. Kuma a can ma babu wanda ya ce don me, domin Jamima ma murnan ganin su tai, sai dai haba-haba take yi da su tamkar za ta goya su. Duk da akwai 'yan aiki amma komai ita take musu, musamman ma za ta ce su shirya su fita yawo. Wani lokaci ma har gidansu take kai su, wato gidan sarauta, kasancewar ita 'yar can ce. Mahaifinta ƙani ne wajen sarki, duk sun saba da jama'ar gidansu, babu wanda ma bai san su ba. A cikin 'yan uwa ma har su Zara sun samu samari, don ma har biyo su suke gidansu Arab su sha soyayyarsu. Bar sai dai kan su ɗin babu wacce take son su don Allah, sai don ma don a rage zafi, domin already kowace cikinsu tana da wanda take fatan za ta aura. Zara ta tsayar da Haidar a wanda take burin ta aura. Da zaran inna ta dawo za a yi magana. Haka ita ma Ummu, saboda akwai wani saurayi da yake son ta. Shi ma kyakkyawa ne, duk da ma ba wani kuɗi ne sosai da shi ba. Irin da 'yan ƙaryan nan ne, duk abin da take so yana yi mata. Gashi ya iya wanka na jan hankali da iya tsara kalaman soyayya. Lokaci ɗaya ya samu zuciyarta saboda gaba ɗaya ta susuce ta zagwangwaye a kansa. Duk abin da ya faɗa mata yarda take yi da shi, dan ya ce mata ba a nan yake aiki ba, yana a ƙasar England ne yana aiki a can. Suna yin aure can za su wuce, ba za su sake zama a Najeriya ba, sun koma England kenan. Ita abun da take hangowa kenan, shi yasa duk ta bi ta amince da shi. Yanzu sun yanke shawaran duk tare za su yi aure, bayan inna ta dawo za a tsayar da ranar aure. A can Kano su Zara suka yi wani babban sallan su. Ai, a can Kano su Zara suka yi babban sallah. Bayan kwana 2 da yin sallah suka koma gida saboda gyare-gyaren da za su yi na dawowar inna, tunda ba wani daɗewa za a yi ba za ta dawo. Jamima ce tsaye a dining area tana ba wa masu aikin su umarnin yadda za su shirya kan dining ɗin. Mutane biyu ne masu shirya wurin, wai biyu kuma suna kwaso cokulan da suka shirya komai a ciki suna kawowa. Arab ta fito daga ɗaki wanda barci ne ma ya sure ta har ma rana ta yi bata farka ba. Fitowanta sai ita iso wajen tana cewa, "Anti, barka da aikin." Jamima wacce ma sai a yanzu ta ganta ma sai ta yi murmushi ta ce, "Yauwa ƙanwata, barkanki, kin tashi ashe." Murmushi ita ma ta yi tana cewa, "Eh, I don't know when I feel asleep, but now I wake up until time is up. Ƙwarai kuwa, na shigo na ganki. Na shigo na ganki kina ta sharan bacci, na ce to bari ma in barki kar in tashe ki. Dama na shigo sanar miki ne akwai baƙi da zan yi.
Ɗan antina ya zo, shine za su shigo gaishe ni da matarsa. Ayya, ashe baƙi za mu yi. To bari in je in shirya before ma su zo. Jamima ta ce, sai kin dawo, ni ma yanzu zan shiga in watsa ruwa. Daga haka Arabu cewa ta yi ta koma part ɗinta, wayanta ta tarar tana ƙara. Wayarta ta tarar tana ƙara, shi yasa ta ɗauka ganin bestie ɗinta. Sun jima suna waya before ma ta kira Zara suka gaisa, tana musu ya hanya, kasancewar tun tafiyar su jiya ba su yi waya ba. Sun jima suna waya har ma da Ummu before ma ta shiga wanka. A lokacin ne motar Malik ta shigo gida, bayan ya yi parking suka fita shi da Nawwara. Sun yi kyau matuƙa cikin shaddar da suka yi anko kalan maroon. Ko da gani ka san kuɗi ya huta ya zauna musu, don ma har wani ƙiba ma suka yi ba kaɗan ba. Tun tafiyarsu yawon honeymoon suka ƙi dawowa, a can suka yi azumi da ƙaramar sallah duka. Sai da Abban Malik ya nuna musu ɓacin ran sai ce maza maza su dawo kafin ya taho inda suke ya saba musu, sannan ne suka dawo. To za mu dakata a nan wurin, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance da ku da mu ta. Yanzu dai yanzu aka fara turƙaniyan. Alhaji me zai aikata musu ba mu sani ba.